Assalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Taurarin TikTok. Shiri ne da yake zakulo waɗanda suka shahara a cikin wannan kafa, waɗanda suke ba da gudunmuwa mai tsoka ta fa'idantarwa da karantarwa da jan hankali ga wannan al'umma tamu ta Hausa Fulani, ta yadda abin da ba a san Malam Bahaushe yana yi ba, abin da ba a taɓa jin Malam Bahaushe yana yi ba, abin da ba a taɓa tunanin Malam Bahaushe yana yi ba, yanzu in ka shigo wannan kafa ta TikTok, abin mamaki sai ga Malam Bahaushe yana yi. Wanda wasu magabatanmu na nan baya baya, shekara 70 ko shekara 50 da suka mutu, da Allah ya sa za a ɗauko wani bidiyo ko wani abu na waɗannan yara a ce Bahaushe ne ɗan Kano, Bahaushe ne ɗan Katsina, Bahaushe ne ɗan Sokoto yake yin wannan, jinin Hausawa, ubansa Bahaushe, uwarsa Bahaushiya, kaga a ce shi ne yake wannan abin da yake, wallahi mutum zai ce kai, an yi samu saɓani, a je a bincika, anya waɗannan Hausawa ne? Shi yasa muke zakulo irin su malam da waɗanda suka san yau da gobe, manya daga ciki wanda suke shiga suke faɗakarwa, muna tattaunawa da su. A yau cikin ikon Allah da yardarsa mun samu bako na musamman wanda ake kira, wanda kuka fi sani da Abu Salma. Fuskarsa ba bakuwa ba ce, duk wanda yake wannan kafa ya san shi. Akarmakallahu, assalamu alaikum.
Kan yi barka da Alhamdulillah.
Na gajiya. Mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? Ya gwagwarmaya?
Gwagwarmaya alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
To Allahumma amin.
Masha Allahu. Shi ka'idar shirin shine daga farko dama za mu fara da cikakken suna, don cewa ake Abu Salma, Abu Salma, baban Salma kenan. To akwai suna da muka wanda na yanka wanda masu sauraro za su sani da takaitaccen tarihi a dunkule.
Masha Allah. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko ina wa wannan tasha fatan alkhairi, ina kuma godiya bisa ga gayyata ta da aka yi domin in bayar da wata gudunmawa ga al'umma ga baki ɗaya. Na gode da wannan dama da aka bani.
To madalla.
Abu na biyu, abin da aka tambaye ni, sunana Junaidu Bala Abdullahi. Junaidu Bala Abdullahi.
Na'am.
Ina jin ma hadda wani Sale bawan Allah ya daɗe da mutuwa, ina jin kakan mai wajen huɗu.
Na'am.
Kaga iyakon biyu. Sai muka dan ajiye gefe Junaidu Bala Abdullahi wanda aka sani da Abu Salma.
Na'am na'am na'am.
Kuma ni haifaffen Gandurawa ne, wato ƙaramar hukumar Minjibir da ke Kano.
Na'am.
Minjibir, ina nufin Minjibir, saboda in ka ce mutane Minjibir sai ce malam Minjibir Park. A'a, ina nufin Minjibir gari.
Gari. Na'am.
Kuma bisa ga al'ada tamu ta ƙauye a wancan lokacin, abin da muka mai da hankali a kansa shine karatun allo.
Na'am.
Don haka wannan ya sa ma a lokacin da muna yarinta ba mai karatun boko mai zurfi ba, sai muka yi karatun allo, wato almajiranta, wato ni gardi ne.
Na'am, kace gardi ne.
Eh, gardi ne cikakke.
Madalla.
Saboda haka da na ga an ma sa Tilawa TV na ce a to wannan yan uwa ne kenan. Saboda haka na yi saukar Alƙur'ani a makaranta allo tun kafin ma na kai matsayin cikakken mutum, ina shekara 13 ko 14.
Madalla.
Kuma na juya da hadda a allo dai. Kwarai da gaske na yi karatun allo ne, na yi an mun darasu, na yi gyara, an mun, na yi tukuri, na yi komai.
Na'am.
Tun ma ina abin nan har na zo malami na ya aminta ya bani almajirai in tafi da su.
Na'am, tafi rani ko kaɗan raba duka.
Wannan Rani. Wannan shine kusan abin da ya fara kawo ni da in zauna a cikin gari ba ƙauye ba.
Na'am. Na'am.
Ina zauna a 'yan lemu, to sai shawara ta kai ga cewa akwai buƙatar kuma mutum ya karatun zamani. To a wannan lokacin sai da shawarwarin wasu abokai sai na shiga wata makaranta da ke nan cikin Hausawa, private ce ma, Arabic ta zamani wanda ake yin ta Asabar da Ladi, har yanzu tana nan. Makarantar Malam Inusa, ana cewa Hausawa Model. Nan na shiga, na je ma aka min interview dan a ga ajin da ya dace da ni. Tayin farko aka ce ya kamata a tana a SS1.
Na'am.
Da haka nan na yi secondary, wato alhamdulillah dai karatun zamani an tsaya iya secondary.
Na'am.
Ana kuma akwai yiwuwar kuma a ci gaba da yi idan hali ya ba da dama.
Nan gaba. Ya ba da, na'am.
To wanda a taƙaice shine Abu Salma.
Na'am, ya batun iyali, tunda ana cewa Abu Salma, akwai wanda sukan ɗaukin an ce Abu wane to lallai yana da iyali ne har ya samu iya, shine ake ba.
Wato akwai haƙiƙi, akwai majazi.
Na'am.
To Abu Salma tun ta faro daga majazi.
Na'am.
Babu Salma tun a 2go.
Na'am.
Wani chatin da aka yi shekaru da dadewa.
Shekara wajen 20 ina ga da
To na yi 2go, shine nickname ɗina na 2go room.
Na'am.
Ya sa Abu Salma.
Na'am.
To daga nan kuma har Allah ya kaddara bayan na yi aure kuma an samu Salma ɗin, yanzu ma akwai Salma ɗin.
To alhamdulillah.
Haka wannan akwai iyali, akwai Salma ma.
To alhamdulillah. Allah ya albarka, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ƙwarin gwiwa wajen faɗakar da al'umma abin da ake yi.
To, Allahumma amin. To amin sun ma.
Abu na biyu shine duk abin da mutum zai yi ya san akan abin da zai yi, haka kuke faɗa mana ku malamai.
Na'am.
Na cewa ya kamata kafin kai abu ka san shi. Menene ma'anar TikTok?
To in ka ce ma'anar TikTok, kana nufin ma'anarsa ta fassara kenan?
Ko da me ka fassara ta, malam, mu abin da muke so kawai me ma'ana, ai ka san ka shiga TikTok.
To wannan ina jin
Yawa, menene TikTok din shi kan shi?
Wannan ina jin wannan tambaya sai an gaito su Mubaraki, su ne na ga yan duniya ne a TikTok din. To amma dai ni ma barin bakin ƙoƙari na.
Ka faɗi naka.
Amma ana tare TikTok wani application ne da aka samar da platform a kai da za a shiga a yi chatting, a isar da saƙo cikin sauri da gaggawa ba tare da zuwa rediyo ko wani abu ba. Wannan shine iya abin da zan iya fassara kalmar TikTok da shi, don ban san ma'anarta a turanci ba.
Na'am, a ai a Hausa, dan ba turanci ba.
To yi kenan, a Hausa ma'anar TikTok yana nufin wani guri da za ka je ka isar da saƙo mai kyau ko mara kyau.
Yawwa.
Shine ma'anarsa.
Shikenan.
Eh.
To masha Allahu. Sai abu na gaba wanda shine kusan makasudin, kuma shine kusan abin da al'umma za su so su ji.
Na'am. Na'am.
Malam Abu Salma, menene dalilinka da ya jawo ra'ayinka, kuma da abin da kake so ka cimmawa, da wata manufa kake yin TikTok?
Na'am. Masha Allah. To kamar yadda aka ji a muƙaddama ta, za ka ga dama na wannan ni dan media ne, tunda na ce na yi 2go.
Kwarai kuwa.
To ka gane cewa an chatting ya zo dama zai tadda mu muna jiran sa ne. To saboda haka lokacin da 2go ya zo, a TikTok ya zo,
TikTok, eh.
an ma kai shekara ɗaya biyu ana yi, ni ban ma san ana yi ba. Saboda watakila ko nauyi ne ya fara min yawa. Da mu muke jiran chatting ya ga TikTok iya ta jira na, ni ban zo ba.
Baka zo ba.
To daga baya na shiga TikTok a karan farko da wata manufa wata daga baya ta canza. Domin gaskiya ni asali na shiga TikTok ne saboda na tallata kasuwanci na.
Madalla.
Da na shiga sai na ga ana yin live, ana karatu, don da azumi na fara.
Na'am.
Wannan azumin da muka gama shekara ta ɗaya, don haka yanzu shekara ɗaya da wani abu. Sai na so in buɗe live na yi karatu da daddare, sai na ga an ce wai ba zan iya live ba sai ina da mutum Eh, ina da mutum 1000 suna biya.
Ka kai wani mataki.
To sai na ringa karantarwa don na samu adadin mutanen da za su ban dama in sa littafi in live.
Na'am.
Sai na ringa karanta da irin littafin su, bana manta akwai littafin Damar Ɗabi'a Linnisa na Usaimin. Ina ringa karantar da wannan littafin akan hukunce-hukunce na jinin haila.
Na gane.
To daga baya sai ma na lura shi kansa manhajin na TikTok, mutanenmu sun canza mar algorithm din TikTok ɗin, saƙo ma irin wannan ba zai je inda ka tura ba. Wato abin da ya faru, kasancewar fasahar TikTok ɗin ta zamani ce, sai tafi duk sauran abubuwan zuwa da zamani. Kamar yadda ka san yanzu in za a yi sabo zai zo da wani abu wanda TikTok bai da shi.
Bai da shi.
TikTok abin da ka fi kallo shi za su watso ma.
Kana danna karatu sai su riƙa watso maka.
To mutanenmu da ke sun fi kallon abin da ya shafi hayaniya da rigima da fitina. Yanzu in ka sa littafi ka ce alhadisul awwal, kai karatun littafi ko ka fassara wata aya, to za ka ga wanda za su yi viewers ɗin da za ka samu ba lallai ka samu mutum 1000 ba. Har akawun ɗina da nake samun mutum 100,000 su yi min kallo, yau da zan karanta hadisi mutum 2,000 ba za su gani ba. TikTok ɗin ba za su kai wa mutane ba don ba su yi alkawari da masu kallo suna son wannan abin ba. Masu kallo sun nuna ba sa son wannan abin, don haka ba za a kai musu ba. Amma yanzu da zan gwada, da zan kafe hotonka.
Ke kun ga wannan malamai farin gemun.
Eh, kuma a ce Kuma a ce a'a, yanzu da zan kafe hotonka in yabe ka, in mutum 10,000 suka kalla.
Ko baka ce komai ba.
To da zan kafe hotonka kuma a ce ma wani abu na rayin arziki, kafin magariba mutum 100,000 sun kalla. Ka gwada wannan in za ka iya. Wannan tabbas ne.
To an zama kudaje mutane.
Saboda shi TikTok din ya fi kai wa mutane abin da suke so, Kuma abin da suke so din fitina mutane suke so.
Suke so.
Dan haka mutane suka ringa mamakin me yasa muke kafe hotunan matan da za mu yi musu nasiha.
Sai ka kafe hoton TikTok za su ɗaga saƙon ya je.
Sannan saƙon ya je inda ake so.
Da haka ko a bisa larura ne, ba kowa ya ga wannan bayanin ba. Mun ta ganin har masu da'awa, yau kake kafe hoton mutum, wannan ya saba wa usulubin musulunci. To yi usulubin TikTok ɗin, tunda mun yadda akwai sarfin zaman, akwai sarfin makan. In ka zo za ka yi da'awa, sai ka duba a wani lokaci ake yi. Ba dole ba ne da'awar ta zama irin ta shekarun baya. Sai ka duba kuma makan, irin abin da za a gaya wa mutanen birni, in ka je ƙauye ba za a gaya musu ba. To in ka je za ka duba TikTok, in je za ka fahimci yadda yake buƙata, sai ka bi usulubinsa, sannan saƙonka zai je. To usulubinsa shine abin da zai dan motsa hazo.
Ɗan girgiza.
Eh, ka ɗan girgiza hazo.